Mun zo ƙarshen darasinmu. Allah ya sa khitamuhu misk, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Kafin mu rufe, muna gabatar da godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala alladhi an'ama alaina bi ni'matil islam wa waffaqana ila an ijtama'na fi hadha al-masjid al-mubarak fi hadha ash-shahr al-mubarak min awwal Ramadan ila hadha al-yawm. Dhalika min fadlillahi alaina wa ala an-nas. Alhamdulillahi ala ni'amihi awwalan wa akhiran. Sannan kuma godiya ga wanda ya zama sanadiyan haɗuwa mu a wannan masallaci, shine retired Air Marshal Al-Amin Dagash. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci zuri'arsa, Allah ya kyautata ƙarshensa, Allah ya ɗaukaka darajarsa a cikin Aljannatul Firdaus, ya haɗa mu da shi a cikin rahamarsa. Godiya ga mai girma gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umar Zulum. Allah ya saka masa da alkhairi. Ɗawainiyan da yake yi, ko ba ku sani ba, wasu sun sani, amma ku ɗin ma ku san wasu ɗin. Wannan ɗan taliki ya sadaukar da rayuwarsa don ceto al'umma a hali da take ciki. Ya cancanci a yi masa addu'a irin wannan lokaci mai daraja. Allah ya saka masa, Allah ya ba shi kariya, Allah ya ƙara masa imani, ya kare shi daga sharrin makiya na kusa ko nesa. Allah ya ba shi wazirai na gari wanda za su taimaka masa wajen saukar da ɗawainiyar da Allah ya ɗora masa, ya albarkaci zuri'arsa. Sannan godiya ga mai girma babanmu Shehun Borno, Dr. Abubakar Umar Abu Garbai Al-Amin Al-Kanemi. Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya ba shi lafiya. Uba ne ga kowa, duk lokacin da kaje kofansa a buɗe, kuma baka je ba ma bai manta da kai ba, balle kuma kaje. Kwamitinmu na masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi, don sun yi rawar gani da kwamitin tafsiri, sun yi rawar gani da kwamitin marayu da gidan ina, gidan yari, gidan prison ko gidan gyara halaye. Su ma wannan kwamitoci, jazahumullahu khaira, sun yi aiki. Sannan kuma hukumar BRTB, NTA, Peace FM da Dandal Kurako duk suna yada wayannan darussa, da Al'ansar da Lafiya Dole da daidai tashoshin da muke da su a nan. Akwai mawanda ake sawa hatta a jihar Kano. Akwai wani da Bafulatani ne a nan yake mun maganan, ya ce gyata masa da ta gani ta ce samun wannan Bafulatani ne. Shi ne ya zo yake gaya mai, ya ce wallahi mamata da ta ganka ta ce kai Bafulatani ne. To su bani Bafulatani mana in suna son zama Bafulatani. Kar a je a gida. A godiya ga 'yan uwa na social media, Allah ya saka musu da alkhairi, suna yada wannan darussa kai tsaye, tafsirin Kanuri da na Hausa da ma duk wasu darussan da muke suna yadawa. Allah ya saka da alkhairi. Godiya ga Alhaji Ali, wanda makoci ne ga wannan masallaci, Ali Khalifa, director na Zenith Academy. Allah ya saka masa da alkhairi. Da muka ce za a taimaka wa marayu, ya kawo mana turmin atamfa guda 100 da kuma yadudduka bandir bandir, ɗauri ɗaurin nan, dila dila ɗin har guda biyu da sauran kayayyaki. Allah ya saka da alkhairi. Da kuma Alhaji Haruna Kukawa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kawo mana shi ma turame da sange gidan sauro guda 100 da turame guda 20 da sallaya 15 da tawul da robobi da butoci, duk wani abin da mutane suke buƙata ya kawo, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Godiya ga Dr. Asabe Vilita Bashir saboda gudunmuwa da take yi ga addinin Musulunci umuman, kuma musamman tana kawo abun buɗe baki kullum, tana sa ana kawowa a kowane lokaci na Ramadan. Kuma godiya ga Madube Pure Water, wanda kullum suna kawo ruwa pick up pick up a nan masallaci domin masu itikafi da masu buɗe baki su yi amfani da shi. Allah ya shayar da shi a haudin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Godiya ga waɗanda suka taimaka wa marayu, musamman a wannan lokaci da muka ga taimako ba mu taɓa ganin irinsa ba. Domin taimakon da aka yi, masha Allah, da muka bada account number, akwai ɗan uwa da naga alert ɗin shi na farko 50,000. Muna faɗa a nan muna tashi sai naga alert ya shiga na naira 50,000.
In ba don baya so ba da na faɗi sunan shi, yana nan a waje yana zaune yana sauraron tafsiri. Ba zai so in faɗa ba, amma dai da na faɗa ya san shi ya yi. Akwai in uwa daga Kotono sun kawo wajen 70,000, sun sa akawun ɗin marayu. To ‘yan uwa dai ba zan iya ambata sunaye ba. Ƙarancin abin da aka sa akawun ɗin nan shine naira 100. Ƙarancin abin da aka sa naira 100, mafi girman abin da aka sa naira 100,000. 100,000 sawa ɗaya. Naira 500, naira 1,000, 8,000, 18,000, 19,000, Allah yawa da su. Asusun ya samu zunzurutun kuɗi sama da naira miliyan 2. Allah ya saka masu taimakawa da alkhairi. Kun ga mun zauna a wannan masallaci kashi sau uku muke zama a wannan masallaci, muke baiwa marayu kaya, kayan sawa da kuɗin ɗinki. Sau uku muka yi. Akwai wanda muka yi a can Galtimari, akwai wanda kuma muke shirin yi har yanzu. Kuma zai yiwu mu buƙaci wasu marayun domin barka da sallah a faranta musu. Su ma a yi sallah da su, su yi murna a ranar sallah. A cikin wanda suka taimaka akwai Gajiganna Foundation da kuma kwamiti na security da suke taimako a nan masallaci. Akwai civil defense, akwai 'yan sanda, akwai Civilian JTF, akwai jami'an tsaro masu farin kaya, uwa uba wato 'yan agajinmu wanda muke tare da su ba dare ba rana a duk lokacin da muke shiga wurare na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna. Akwai kuma 'yan agaji na wato Hizba, su ma suna nan. Akwai na JNI, akwai na Fitiyan, akwai na Munazzama. Daraktan SS ya kai mu gode masa godiya ta musamman, Allah ya saka masa da alkhairi da irin ɗawainiya da ya yi, da kuma yana tare da mu a dukkan lokutan karatu a nan a jikinsa ko kuma a kunninsa. Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda ya taimaka da wanda yake da fatan taimakawa, Allah ya saka masa da alkhairi a kusa ko a nesa. Wannan aikin, aikin Allah ne, kamar yadda wato muka ga buɗin alkhairi a wannan gudunmawa ta marayu. Kada 'yan wasu yi sakaci ko su yi sassauci, domin abin muna so ya ci gaba ko bayan ranmu ne a ci gaba da wannan, domin Allah ya samu yi tarayya don Allah ya haɗa mu a cikin lada a cikin wayannan ayyuka na alkhairi. Nake ganin a nan zan takaita, kuma ga ɗan uwa Dr. Talha ya zo musamman ya halarci wato rufe tafsirin da za mu yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Talha malaminmu ne, almajirina ne. Da nace malaminmu ne na ga ya tsorata. Talha almajirinmu ne, amma kuma ya zo ya same mu mun zama daidai da shi muna tafiya, sai ya tsere mana ya wuce gaba. Ko kuwa mun yi karatu da shi a jami'ar Madina tare ko? Allah ya albarkace shi, ya albarkaci rayuwarsa, ya gafarta wa iyayensa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ina jin na gabatar da abin da ya gamata in faɗa, sai dai abin da na tauye ban faɗi tafsil na abin da aka yi ba. A kuɗin da aka samu na taimako, an baiwa mata marayu tufafi da kuɗin ɗinki mutum 784, maza mutum 551. An sai atamfa 955 da 95, atamfa da aka bayar 995. Yadin da aka bayar, wanda aka bayar yadi biyar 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 haka, an bayar na mutum 2,450. Wannan muna bayarwa ne, idan kayan ya ƙare sai mu sayo mu bayar, sai mu sayo mu bayar. A cikin kuɗin kuma akwai wani ɓangare kaɗan da ya tafi gidan yari wanda bayi da yawa sosai, domin yawanci an kawo kayayyaki Mun zo mun sayi wato shinkafa, mun sayi siga da mai da kuli-kuli da garin kwaki da magunguna. Ina jin su ne abin da muka saya. Sauran kuma taimakon kaya da mutane suka kawo shine aka haɗa aka kai. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan shine abin da idan har mutum zai so rayuwar duniya, ya zauna a duniya kar ya mutu, to irin waɗannan abubuwa su ne ya kamata mutum ya ce zai rayu, zai yi sha'awar rayuwa don ya yi su. Amma in babu waɗannan ɗin, rayuwar yau ɗin ba ta da alkhairi. Amma in kana cikin aikin alkhairi, to wannan ita ce rayuwar. To Allah ya raya mu cikin aikin alkhairi, ya kashe mu cikin aikin alkhairi. Ƴan uwa da suka zo daga nesa da kusa, masu sauraron mu a gida da hanyoyin waya da sauransu, da mu da ku duka muna roƙon Allah ya biya mana bukatu mu na alkhairi. Allah ya mana tarayya a cikin rahama da jin kansa da tausayinsa. Halin da muke ciki a ƙasa na kunci, Allah ya yi mana. Mun sani, muna ji, wani lokacin mu ji kamar ba mu ji ba, amma dai ƙasar mu tana cikin hatsari, musamman jihar mu ta Borno, ana mata mataki iri-iri na sharri da ake kullawa, amma Allah shine mai mana mafita. Mu koma gare shi, mu yawaita istighfari, Allah ya yi mana. Shugabanninmu, Allah ya datar su ga abin da zai zama alkhairi. Marayunmu, Allah ya jibinci lamarinsu. Iyayenmu da suka riga mu, Allah ya gafarta musu. Malamanmu da suka riga mu, Allah ya gafarta musu. Abokananmu da suka riga mu, Allah ya gafarta musu. Duk wanda yake son mu da alkhairi, Allah ya nuna masa alkhairi. Wanda yake son mu da alkhairi, Allah ya nuna masa alkhairi. Wanda yake son mu da sharri kuma, Allah ya sa ya gane mu ba masu neman sa da sharri ba ne. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا وتقبل منا دعاءنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم اجعلنا من المغفورين لهم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن غفرت لهم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن وفقتهم إلى ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم أنزل الأمن والأمان والاستقرار في هذا البلد يا رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام، يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. اللهم أجرنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أجرنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أجرنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم نجنا من النار. اللهم نجنا من النار. اللهم نجنا من النار. اللهم اجمعنا في شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اسقنا في حوضه الشريف يا رب العالمين. اللهم ثقل موازين حسناتنا يوم الدين. اللهم آتنا كتابنا بأيماننا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يقول في المحشر: اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه، فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية، كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. يا رب الأرض والسماوات، اللهم ارحمنا برحمتك يا الله. اللهم ارحمنا برحمتك يا الله، يا من يجيب دعوة المضطر إذا دعاه. اللهم إنا كنا مضطرين فاستجب دعاءنا يا رب العالمين. اللهم إن الأعداء تجمعوا علينا وأنت القوي العزيز فقنا شرهم يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أبطل السحر عن المسحورين من المسلمين والمسلمات. اللهم أبطل السحر عن المسحورين من المسلمين والمسلمات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين والمسلمات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله.